Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan sabon shiri mai suna Dandalin Masoya. Shirin da zai riƙa zuwa muku daga wannan kafa na talabijin. Kuma wannan shiri an ƙirƙire shi ne domin ya dinga duba al'amuran da suka shafi soyayya. Kowa dai ya san cewa babu yanda za a yi a ce an yi rayuwa ba tare da soyayya ba, kuma ana yin soyayya ne tsakanin namiji da mace. Kuma cikin wannan shiri za ku koya ya ake yin soyayya, ya ya dace a yi soyayya, ya ake sace zuciyar masoyi ko masoyiya, yaya ake yaƙi a cikin soyayya. Idan kuka kasance tare da wannan shiri, za ku ga duk abin da kuke buƙata dangane da lamari na soyayya. Kuma sunana Khadija Sa'ad da zan dinga gabatar muku da wannan shiri a kowane mako. Kuma a yau muna tare da baƙo da za mu tattauna tare da shi da ake wa laƙabi da wato Love Doctor, amma za ku ji sunan shi nan ba da daɗewa ba. Kuma maudu'in da za mu tattauna tare da shi, wato ta yaya ma so yake shiga jikin namiji ko zuciyarsa, ko kuma yake shiga zuciyar mace ko kuma jikinta, kuma sannan tsakanin namiji da mace waye ya fi saurin kamuwa da soyayya. Ku biyo mu a cikin wannan shiri domin jin yadda tattaunawan zai kasance da kuma yanda za mu fafata tare da likita. To masu kallon mu, kamar yadda na faɗa muku, yau a cikin shirin ba ni kaɗai ba ce, muna tare da baƙo wanda za mu tattauna tare da shi. Kuma maudu'in da za mu tattauna a yau, na san abin zai baku mamaki. Wato ta yaya so yake shiga zuciyar mutum, ko kuma mu ce ta yaya so yake shiga jikin mutum, ko mace ko namiji. Wannan shine za mu tattauna da baƙon namu a yau. Kuma da haka nake farin cikin gabatar muku da Comrade Usman S. Muhammad. Barka da shigowa.
To, barkan ki dai, ina godiya.
Na'am, ko kuma a zamanance mu ce da Love Doctor. Eh, wai likitan soyayya masu kallon mu. To wannan Comrade Usman, da shi za mu tattauna wannan batu a wannan rana. Kuma masu kallon mu na tabbata sun gyara zama, dama sun daɗe suna jira. Mu ji shin ta yaya so yake shiga. Ka san so da dama sai ka ji wani ya ce maka, ni kawai na ji kawai ina son ta, ni ban ma san yanda aka yi ba. Ko kuma mace ta ce maka, ai ni kawai na ji ina son wane. Aka ce aya aka yi kika fara son wane, ce kawai ni dai na ji ina son shi ne. To shin yaya abin yake ne? Muna so a fayyace mana.
To alhamdulillahi, kamar yadda kika yi bayani ko kika ɗauko wannan bayanin, gaskiya abu ne wanda ke da matuƙar mahimmanci mutum ma ya san shin me yake so, ko kuma a ce ta yaya ya fara son abin da yake so. Ma'ana menene ya jawo hankalin shi ga wannan abin da yake so. Idan aka ce ta yaya so yake shiga ko so yake samuwa, dole ya kamata mu yi la'akari da halittar da tun farko za a ce mahalicci ya mana, na kasancewan muna da idanu misali, muna da kunne, muna da hanci, muna da baki, duk wasu da abubuwa kala-kala ma na siffan da Allah ya halicci ɗan adam gaba ɗaya. In ka tattara shi gaba ɗaya, za ka samar da wannan mataki hawa-hawa na yanda so yake fara shiga. Wato misali in zan yi bayani a fayyace yanayin yanda al'amarin yake, na kawo misali da ido. A daga cikin yanayin yanda so yake fara shiga, akwai yanayi na abu wanda idonka zai gani, akwai yanayi na murya wanda ya haɗa da baki, ya haɗa da kunne wanda zaka ji. Shi wanda ya furta ya yi amfani da bakin shi wurin furtawa, ka ji muryan shi misali.
Shi kuma mai kunne ya saurara.
Mai kunne ya saurara. Sannan har ila yau a na bakin da wasu halitta akwai ma shi kanshi iya magana. So tunda na kawo wa'innan misalan, na san ba ma sai na ci gaba da misali ba, mutane ma da kansu za su iya gane inda muka dosa a wannan bayanan. To in muka je gaba, abin da nake nufi shine bayan wa'innan ababen akwai wasu abubuwa wanda su ne suke jawo hankalinka. Dama wa'innan abubuwan da aka lissafa, su ido, su kunne misali,
Duk kana da shi kuma za ka iya amfani da su wurin ganin.
Hatta su hanci, su Duka kana da shi, za ka iya amfani da su wurin ganin abin da kake so. Sannan kuma kai ma za a iya ya zama cewa an yi amfani da su wurin ganin ka yi ko mutum ka ba shi sha'awa ne ya zama ya so ka saboda wa'innan halitta wanda Ubangiji ya maka. To a mataki na gaba shine, shin yaya yanayin mu'amalanka ko yaya yanayin tsarin da ka tsara ma kanka na rayuwa, ya kake tafiyar da al'amuranka? To shi yanayin yadda kake tafiyar da al'amuranka shi ma wani abu ne wanda yake da alaƙa da wanda zai iya ganin ko ka ɗan burge shi ko ka ba shi sha'awa, saboda a zahirin gaskiya shi so bai taɓa faɗowa kwatsam kawai ka fara son mutum.
Dole akwai abin da wato zai jawo ka.
Madalla, mataki mataki, tun daga yadda muka fara da farko na su ban sha'awa, na su kallo, na su waye, da kuma na su saurare, da kuma har za ka fara lura da to wannan yaya take. A misali na ɗauko ɓangaren namiji, za ka fara lura da wannan, to shin yaya ma take irin magananta, yaya take fahimtar magananta, kai hatta ma abin da wasu ma ba su sani ba shine har ma irin yaya take cin abu ko yaya take amsa magana idan wani ya mata magana. Saboda mafi yawancin lokaci ma kai idan zaka fara samun ra'ayi har ya zama soyayya ya fara shiga cikin zuciyanka akan wani, kakan lura da mu'amalan shi ma da wani ne, ba wai mu'amalan shi da kai ba ne tukuna. Ko da magana ne, shin Ko mace ko namiji, ko da magana ne idan suna yi tsakaninta misali da ƙawarta, tunda na ce zan ɗauki kamar ɓangaren namiji, idan suna yi tsakaninta da ƙawarta, za ka fahimci shin idan suna wannan magana yaya take tafiyar da magana.
Ko mace ko namiji.
Ita irin wanda da an fara magana ne tana da kamar a ce zaƙewa ko zaƙuwa, irin ta nuna ita kawai a lokacin ta riga ta gama shiga wani yanayi na jin daɗi. To amma fa misali ko kuma a ce ita wata ce wanda irin take da yanayi na sanyi, wato ba ta da zaƙuwa da yawa.
Zaƙewa.
Yawwa, to amma kuma wannan kada ya zama cewa ba a fahimci me muke nufi ba, duk da irin wannan zaƙuwan da wasu abubuwa akan sa shi a wani yanayi na da za a ce abu ne wani Yawwa, to ya danganta da irin halittar da Allah ya ma mutum.
Shauƙi na son abu.
Komai dai ana cewa ka yi shi sawwa-sawwa, kar yayi yawa. Idan zaƙewan yayi yawa, zai zama shi ma kai kanka ba abu ba ne mai kyau a wurinka, musamman yadda mutane za su dinga kallon ka. Haka idan shi ma yanayi na shiru
Ya zama wanda duk farin cikin da yake ciki ba zai iya nunawa.
Yawwa, na jin kai da sauransu, shi ma zai iya zama wani damuwa a ciki. Amma duka zai iya zama abin da zai jawo, ko kuma in ce daga cikin abin da zai jawo hankalin wani ya fara son ka. Amma na yi wani magana, abin da na ce shine ya danganta da shi wanda da irin shi halittan wanda ya ganka, da yanda shi ma zai fara jin wannan soyuwanka a zuciyan shi. Ƙila shi wanda yake son irin wannan shauƙin ne da nuna jin daɗi, so in ya ga mace misali tana da suna cikin hira da ƙawarta, yanayin da ya ga tana bayani tana nuna jin daɗi da sauransu, shi zai ga irin abin da yake so kenan. Wani kuma zai ga cewa ita a yanayin yadda take yin wannan, shi gaskiya ba irin bai san irin wannan abin, zai ma iya ɗaukan ta a matsayin cewa ita kai wani ma, saboda muna bayani ne muna ƙoƙarin mu warware abin da wani zai iya shi a fassarar shi zai ga kai wannan kamar bata cika kamun kai ko ba za ta cika kamun kai sosai ba, shi a nashi fassarar misali. To amma kin ga dai duk wasu ɗabi'u ne wanda suke daban. To in muka ci gaba da bayani akan yadda so yake samuwa ko yake shiga cikin zuciyar mutum har a same shi har ya zama yayi tasiri, yana da tasiri, yana dangantaka da waɗannan abubuwan kamar yadda na ce haka. So tafiya yayi tafiya, ka fara gani tun daga nan an fara samun abin da suka dace kenan ko ba su dace ba. Da zaran irin wannan ka ɗan gani, ƙila zai zama cewa to kai wannan bai maka ba. To amma ƙila yanayin kamannu, tun daga siffa da muka yi misali ido, za ka ga cewa kai amma
A ido dai kai ka samu abin da kake so.
Sai ya zama ka ƙara ba da wani dama. Kana ganin cewa dai
Har yanzu nan dai kana nan.
Yauwa, wannan dai ma zuciyarka za ta iya raya maka akwai yanda za a yi ka canza wannan.
Wannan ba wai dole zai zama da in ma irin wanda shi bai son wannan abu, sai ka ce ba komai, ai zai cikin bayani da jawo hankali zai nusar da ita daga wannan abubuwan da ke. To ba laifi ba ne, da gaskiya akwai wannan. So kuma hakan dama ya kamata. So sai kuma ka ci gaba ka dinga ganin, to bayan wa'annan, shin yaya abin da ya shafi misali ita yanayin yadda take da ko fahimtanta. Wasu sukan so ya zama cewa saboda halitta da Ubangiji ya yi, akwai wanda shi yake gani ko kuma yake ji a jikin shi cewa shi ma yana da wani fahimta na daban, ko yana da gane wasu abubuwa na daban, ko yana da wani irin natsuwa a duk lokacin ko yanayin da aka samu wani matsala wanda zai tsaya ya zama cewa an bi abun ba tare da wani tashin hankali ko damuwa ba. To yaya yanayin irin fahimtanta?
Ita ma irin wannan take ko kuwa wani hanya daban ta kama?
Yawwa, to wannan abun in ya zama cewa sun ɗan yi yanayi ta wannan, tana da irin wannan, sai abin ya zama ya birge shi. To wannan birgewan sai ya samar da sha'awa. To a na wannan samar da sha'awan ana iya samun abu biyu: ko ya zama cewa bayan ya samar da wannan sha'awan ta matsayin cewa eh, wannan lallai za su iya ɗan tafiya tare, misali abokiyar tafiya ne, ya ɗan fara jin wannan, ya fara samun natsuwa a zuciyar shi kenan. To abu biyun da nake nufi shine ko dai tsakanin shi da ita ya zama akwai wani alaƙa ko mu'amala da ya taɓa haɗa su. Idan mu'amala ya taɓa haɗa su,
kamar aiki ko makaranta ko wani kasuwanci,
wanda dai za a samu yanayi da za a iya magana ko bayani. To da wannan lokacin, tunda ya riga ya kai matakin da ya zama cewa ya fara sha'awanta, shi kuma so dama duk wannan ra'ayi wani ɗan burbuɗi ne na so, yawwa, ainihin so, amma ba a riga an kai ba, saboda kai ma kana yi kana ganin zan fa iya dakatarwa a kowane lokaci saboda ban gama tantancewa ba. So in aka samu wannan mu'amalan suka yi tsakaninsu, ta nan zai iya ƙara samun wani natsuwa, kasancewan yanda ya ji irin bayaninta ko yanda ya ji irin take ba shi dama na fahimta. Kuma zai so duk wanda za ku yi magana zai so ya ji kai ma ka faɗi wani abu daga bakinka, ko da ma ba mai yawa ba ne. Idan ya mata bayani, yaya ta fahimci bayanin, ya take nuna gamsuwanta a bayanin, shi ma wani abu ne. Na biyun kuma ba lallai ba ne ya zama cewa sun samu wannan daman su yi abu tare, saboda masu kallon mu, na tabbatar da wannan shiri ne wanda ana yi dama dole za a samu wasu wanda suke ganin kaman akwai ta yanda abin ya fi karkata, ko suna ganin cewa akwai ta inda suke ganin kamar haka ne. To ba laifi ba ne dama. To amma gwanda a haɗa guda biyu, wani zai ce shi ya fara son wata ko ta fara son shi, ba su taɓa magana ba. To na biyun shine zan faɗa, zai iya yiwuwa ba a samu daman da aka taɓa haɗuwa aka yi wannan maganan ba, aka tattauna. To amma akwai wani yanayi wanda kai ka taɓa gani, wanda ƙwaƙwalwa da Allah ya yi maka da ido da kunne zai riƙe na tsakaninta da wata ko tsakaninta da wani. Kai wani ma wani ne kawai zai ga cewa ya je wurinta don su yi magana, amma tun daga yanayin wanin da ya gani, da yanayin yanda ya mata magana, da yanayin irin ita yanda ta bashi ansa, a wannan lokacin zai zama ta mu yi amfani da wani kalma wanda ba a cika amincewa da shi ba, ta kashe shi.
Wato ta burge shi iya makura kenan, an kai ƙarshe.
Alhamdulillah, daga lokacin da aka
ce wai an kashe boss.
To haka abin yake. Daga lokacin da aka ce wannan ta kashe shi, ana nufin cewa ya riga ya faɗa. Kin ga dai mun samar da abu na biyu, kamar yanda dan saboda kada wasu su yi ƙorafi ko su ce to amma ana fara so ba tare da ma an misali an ga juna ko an yi, eh, duka akwai wannan shine ake magana. Dole dai sai an samu dai ɗaya daga ciki, ko ka ji wani abu na magana, akwai wani abu da ƙwaƙwalwanka zai riƙe wanda ya zama shine ya burge ka, shine kamar wannan. Kin ga wannan ma wani ne ya je wurin ta, ba ma shi ɗin ba ne, amma yanda ta yi, maybe da yanda trust ta yi handling ɗin situation ɗin, sai ya ga shi a iya wannan abin da yake so kenan. So kawai yana so ya zama sun fara ƙulla alaƙa na soyayya har ya zama ya gaggane wasu abubuwa Game da ita.
game da ita.
To wannan dai shine kaɗan daga cikin Ta hanyoyin da ake samun soyayya. Amma kada a manta abu biyun nan, dole dai sai ya zama ko akwai wani yanayi da kuka samu kuka haɗu, ko kuma akwai wani yanayi wanda ka taɓa gani
ganin mutum yana ciki da ya burge ka ya tsaya a ƙwaƙwalwarka.
zuciyanka zai riƙe kuma ƙwaƙwalwanka zai riƙe, shi ne zai zama cewa an samar ma soyayya wuri a cikin zuciyar ɗan adam.
Na'am. To masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawar namu a yau cikin shirin Dandalin Masoya, inda a yau muka yi babban kamu, wato mun kamo likitan soyayya, Comrade Usman S. Muhammad. Kuma idan kuka ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirin, za ku ci gaba da jin irin bayanan da zai riƙa yi mana da kuma mu ma irin tambayoyin da za mu yi mishi. Amma yanzu za mu je mu karɓi saƙo, in ya so idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku kasance tare da mu, kar ku matsa ko ina.
Eh to, da yawa idan muka ce ta ya so ke shiga tsakanin masoya, so wani abu ne wanda halittacce, ita so halittaccen abu ne. A cikin sakan so yakan gitta a tsakanin namiji da mace.
A gaskiya a rayuwata ban taɓa ganin halitta mai mugun kyau irin wannan ba gaskiya. Zuciya ta kwata bari ta in ka zuwa kai, gaskiya ya sami ki gaskiya. Yanzu salamu alaikum.
Alaikum salam.
Tsarin ki yayi tun da kitin nan goki na ji gaba da ki shiga raina ma.
To,
Saboda zan iya cewa tun da ke a rayuwata ban taɓa ganin halitta irin ki ba gaskiya. Na yi ƙoƙarin hana zuciyata ta haƙura ta kasa haƙuri sun same ki, amma ta ce ina ya kamata yanzu in faɗa min cikin zuciyarta.
Da dai za ka daure ka ba ma kanka taimako, ka ba wa zuciyarka kuma haƙuri, domin ba za ka samu abin da kake nema ne. Ka ji ko?
Haba baiwa Allah, so ba aka ce miki ba wai ƙiyayya ba. Domin Allah kin san duk mutumin ya san ki ba laifi ya haka ɗin ba.
Na san ba laifi ba ne, kuma na san laifin zuciya ne. Sai ya sa na gaya maka ka ba wa zuciyarka haƙuri kamar yadda ta so ka zo ka same ni. Ban cuce ka ba, haƙuri na baka. Tun ina baka haƙuri ka ji kafin in koma rashin baka haƙuri.
So ba aka ce kuma so ba ƙiyayya ba. Ban taɓa jin an ce so ya juya kuma ƙiyayya ba. Ki tausaya mutumin da ya ce yana son ki, kin san ita zuciya ba ta da ƙashi.
Ka gama faɗin abin da za ka faɗi? To ko da me za ka faɗi? Ka ga duk maganar da ka yi ka zauna. Don haka ka ja please ka rungumi sorry. Ka koma hanyar da ka fito, ƙila ma ka wadata ka zo ka samu wacce kake so. Amma ni ba wannan magana. Ka ja please ka rungumi sorry, don haka ba son ka zan ba. Ka gani? Na wuce, sai anjima.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma kamar yadda na faɗa muku dama kafin mu je mu karɓi saƙon mu dawo. Idan muka dawo akwai fa tambaya mai zafi inda za mu fafata tare da shi baƙon namu a yau. Duk da dai likitan soyayya ne, amma kowa ma ai da abin da yake gani. Eh likita, ba wai mun raina aikin ka ba ne.
Kada ki sa hukumar likitoci su kama ni.
Eh to ai likita ma kala kala ne, zaka ji an ce akwai na ƙashi, akwai na ƙwaƙwalwa, akwai na daidaita rayuwar ɗan adam da halayyansa.
Zahiri.
To kuma soyayya ma ai dole a yi mata likita tunda babban aba ce. Mu dai muna girmama ta.
A gaskiya. Ita ta ƙunshi duniya ma gaba ɗaya.
To ka ji zancen kenan, masu kallon ma sun ce haka batun yake.
To shin idan muka dawo ɓangaren duka tsakanin maza da mata, shin wane ne wato ya fi, yana iya cewa waye soyayya ya fi saurin shigan shi a lokacin da aka ce duk bayanan nan da kai ka ce namiji ko mace kowa yana iya faruwa da shi, to amma a iya naku binciken kowanne ne kuke ganin ya fi saurin kamuwa? Shin idan mace ne ta ga namiji take saurin kamuwa, ko idan namiji ne ya ga mace shi yake saurin kamuwa da soyayya?
To, alhamdulillahi, abin da zan ce a nan shine zan ɗan ƙara maimaita miki wani abu kaɗan ne. Kamar yadda na ce, kada likitoci su kama ni, saboda shi aiki na likitanci dole ana ƙoƙari ya zama cewa ba a saɓa ƙa'ida ba, kuma ya zama mutum ya cika aikin shi, babu menene ake cewa, babu nuna bambanci ko na launin fata ko jinsi.
In dai aka kawo Mara lafiya kawai kowa nashi ne.
To alhamdulillah, to ku yi haƙuri, tun daga ke har zuwa masu kallo, a wannan ɓangare gaskiya zan nuna son kai. Saboda babu ma yanda za a yi a ce wai mace tana gaba da namiji wurin al'amarin da yake ya shafi soyayya na wurin kamuwa da shi, kamar yadda kika yi wannan bayani akan haka. Saboda in kuna tare da ni kuma za ki biyo ni akan wannan bayani da zan kawo miki, shi kanshi ina ganin ya isa hujja. Wato ita halitta na mace gaba ɗayanta, misali, halitta ne na burgewa, halitta ne na wanda yake aka yi shi don ya ba da sha'awa, ya gamsar, na ƙashin kanshi kenan. Banda kuma dabaru da aka yi wa mace wanda Allah ya halicce ta na kan cewa ita kanta
Ta yi amfani da su wurin jawo ra'ayin wani gare ta.
Misali. To a yanayin lokacin da ya zama an ba mace wa irin wa'annan dama da wa'annan abubuwa, ai dole namiji ya ta bibiya.
ya zama shi yake Fara faɗawa kenan tarkon ƙauna, sunan wani wasa. To fa.
Dole ya tsinduma.
To yanzu kana tare da maza ƴan uwanka kenan, likita. Eh, maza ne suka fi mata saurin kamuwa da soyayya.
Wannan haka
Eh, to gaskiya likita, ni ban yarda da kai ba.
Kuma?
Eh, saboda kai likitan soyayya ne, ni kuma malama ce ta soyayya. Gaskiya mata sun fi saurin da sauƙin, dan ba ma zan ce faɗa ba, afkawa cikin rijiyar soyayya. Eh, ƙwarai da gaske, ni ma ina da hujjoji na. Kaga mata in ka duba za ka ga kamar kusan rayuwarsu ba ma wani abu da suka ba wa muhimmanci wanda ya wuce wannan. Kullum mace ita idan ta ga namiji, abin da take fara dubawa shine kamar yadda ka faɗa a baya, kila akwai wasu abubuwa da yake burge ta a wurin namiji. Da zaran ta ga mai irin wannan, ka san abu ya burge ka daban, abu kuma ka ji kana son shi, kana so nan ka mallake shi, yana da bambanci. Na ya burge ka kawai ka dai gode ma wanda ya yi abin ka wuce, amma na ka ji kana so ka mallaka. To mata, da zaran mace ta kalla namiji ta ga irin wannan, to ita burinta ta ga abin da take so, kuma duk yanda za ta yi din, kamar yadda ka ce, ta kama ya zama nata za ta yi. Saboda haka za ka ga in namiji kamar da mace sun haɗu a wani wuri, kila shi ya ganta, ya kalle ta, kuma kila ta ma burge shi, amma shi yana da wasu abubuwa da yake tunani a cikin zuciyarsa, amma ita daga san ta gan shi ta fara saƙa a zuciyarta, kai, ina ma a ce wane ya mun magana, ina ma a ce wane ya ce yana son lamba na, saboda a samu yanda za a yi a yi magana. Kasancewa mata suna da kunya, dan kila idan da ma ba don kunyan ba, kila ita za ta ma iya abin da Bahaushe yakan ce approaching din shi, ta tambaya. Na kuma da masu kallon mu, wata za ta ce gaskiya ni ma na taɓa. Yawanci mata sun fi tafiya da abin da ake ce ma wato kamar love at the first sight. Kallo ɗaya mace tana iya ji ta faɗa ma namiji. A yanda ni na fahimci mata kenan. Na doctor.
Ta wannan ɓangaren kenan.
Kwarai da gaske.
Ta ke ɓangaren da kika hasko kika hango. Amma kar ki manta wannan al'amarin, shi sa na ce magana ne na dole a yi haƙuri, kuma zan sa son kai a ciki. Saboda al'amari nan aka ce namiji, in aka ce so, in aka ce fara so, ya kamata a san cewa al'amarin da ya shafi fara so ma ko gina so, an san namiji gaskiya ba abin da za a bari a baya ba ne.
Wato suna sahun gaba kenan kake so ka ce.
Gaba ga su ne limamai.
Ai to ai ba sallah ba ne bare ka ce su suke jan mata.
Wato daga cikin dalilan da ya sa, bar sai in kawo miki misali. Namiji an san mata su ma suna da ido, suna da waye da sauransu, amma za ki ga ko da a ce a mota ne, ni na gani ma, ni shaida ne, ba a mota ba, a napep wannan, a napep wannan, wata mata ta riga ma ta auri mijin, amma yanda kika san ana ɓoye ɗan yaro haka ta sa shi a ɗan gefe haka ta lungun napep ɗin. Mu ba mu ce komai ba, amma da kanta ta fara furta bayani, ai saboda kalle-kalle da leƙe-leƙe, ko ba haka ba?
Wato kar ya leƙo wata kenan.
To wannan leƙe-leƙen da sauransu yana nuna cewa shi yanayin shi, misali aka ce namiji yanayi ne na wanda shi ne ginshiƙin soyayyan, saboda shi kullum mai ƙoƙarin cinciɗo ta ne ma ya fito da ita har a samu wani dama na yanayin da za ta iya kasancewa ita kanta soyayya. Saboda ko kallon ne, yanda zai kalla ba haka za ta kalla ba, sai dai in ya kalla ya kalla, ita ma tana gani ta gani, sai ta ɗan alamta shi kuma abin da yake jira ne da sauransu na irin wannan. To wani ma a tsakiyan hanya ƙila zai iya taka birki. Wani kina ji kina gani za ki ga cewa ma a yanayin kallon da yake yi an riga an rasa shi a daidai Yawwa, a daidai lokacin ya tafi.
Ya bar wannan duniya. Ya tafi wani wuri daban. To fa.
So magana na wanda sai yake fara samar da soyayya ko ya soyayya ke fara shigan shi, namiji ne, saboda shi namiji nashi ma a fili yake, a bayyane yake, su bibiya, su tambayoyi, su na zo in duba me yake faruwa ne, haka dai haka dai haka dai, ire-iren wannan.
To likita. To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako, wato shirin Dandalin Masoya, inda a yau muka tattauna da babban bakon namu, wato Comrade Usman S. Muhammad da ake wa lakabi da Love Doctor, wato likitan soyayya kenan. Dokta, mun gode ƙwarai da gaske da ka kasance tare da mu, da fatan duk da muka ƙara lalubanka za ka zo kuma ka ƙara feɗe mana biri har wutsiya.